وعمر وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي أم ربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والهمة والرزق والتوفيق والهداية والرشد. ورضي الله تعالى عن كل من تعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى ترده إلينا في وقت احتياج إليه. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 94 a cikin mu na Jawahirul Ma'ani. Muna magana cikin abin da ya shafi tahalilat na ayoyin Alkur'ani wanda Shehu Tijjani ya warware yadda abubuwan suke. An tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an ma'ana qauli ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku muminai, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Muminai su ji tsoron Allah. Wabtagu ilaihi alwasilata, kuma a nemi tsani. Wannan shine maganan Allah, a nemi tsani, tsanin da za ta sadar da mutum ga Rabbul Izzati. To babu tsanin da yake saduwa da Ubangiji kaf zan Allah ne da manzan Allah a gane shi, da manzan Allah a gane shi. To babu tsanin da ya kai wannan. Sannan kuma la'in shakartum la'azidannakum wa la'in kafartum inna azabi lashadid. Babu wata ƙofa da ake saduwa da yardan Allah kaman wasila, kaman godiya. Shine saduwa da manzala, godiya da abin da Allah ya baka. Sannan Ubangiji yana cewa laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya yi mana kyauta muminai. Laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Manna Allahu alal mu'minina, kaga muminai, ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wabtagu ilal wasila. To samun wasilan huwa sayyidina Rasulullahi shine la in shakartum, idan kuka gode mun, la azidannakum, zan ƙara muku. To shukurun da ake nufi a nan ibtiga'il wasilati, wabtagu ilayil wasila, ibtiga'ul wasilat wa huwa talabu shukuri, wato babu lahil azimi kenan, ƙofar da tafi komi girma, ƙofar da tafi komi sauƙi saduwa da Ubangiji shine wato shukuru, godiya da ni'imar da Allah ya yi wa mutane. To babu abin da ya kai wannan babin shiga wajen halaran Allah. Wannan da shine ake shiga babin ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, Shehu Tijani ya amsa ma'anaha ittaqullaha wa khafuhu, ku ji tsoron Allah, wa khafuhu, kuma ku ji tsoron Allah, wa khafuhu, ku ji tsoron sa, min shiddati iqabihi, saboda tsananin iqabinsa. Wabtagu ilayhi alwasilata, ku nemi alwasilata saduwa, wayya amalu salihati, ayyuka na kyawawan ayyuka. Da wani aiki, da wani abu ne ake gane kyawawan ayyuka? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin duk wani aiki, kullu hairin Alhairu kulluhu fittiba'i, alhairu kulluhu fittiba'i la fibtida'i. Alhairi gaba ɗayansa yana cikin bin Annabi Muhammadu ne. Kaga a amalus salihati baya zama amalus salihati sai ya zamo manzan Allah ne. Eh, manzan Allah ne. Saboda duk aikin da Annabi bai sa hannu ba, to aikin sunan shi rusasshe. Ko menene? To wannan shine ashe ya ayyuhal ladina amanu ko wal asr innal insana lafi husr illa alladhina amanu wa amilus salihati. To amalus saliha, to shine wa'annan aikin da manzan Allah ya yarda da shi. Kaga manzan Allah ya yarda da aikin, to shine Allah zai yarda da aikin. Manzan Allah bai yarda da aikin ba, Allah baya karɓan aikin. Duk aikin da manzan Allah bai yarda da shi ba, Allah baya karɓa. Kaga kenan ashe a nan dai sil ya sake nuna maka Annabi Muhammadin ne sallallahu alaihi wasallama, wa huwa wasilatul uzma, shine tsani mafi girma. Allati fiha ridahu, wanda cikin aikin akwai yaddansa. Yaddan Allah ko shine yaddan manzo Allah, shine yaddan Allah. Domin komi in Annabi bai yarda da shi ba, to babu abin. Amma in Annabi ya yarda da shi, sai ka ji Allah ya ce ya yarda da abin shi ma. In dai Annabi ya yarda da aiki, sai ka ji Allah ya ce ya yarda da abin. Duk abin da Annabi ya yarda da shi, to Allah ya yarda da abin subhanahu wataala. Wa yukhadhu min hadha al-aya, ana kama wannan aya min ɗariƙil isharati, daga hanya, daga wajen ishara. Ana cewa al-isharatu takfil aqila, al-isharatu takfil aqila, domin ishara yana sa mai hankali ya gane abubuwa. Takfi tana isarwa mai hankali ya gane. Wabtagu ilayil wasila, abin da ake nufi da wabtagu ilayil wasila, allati tanqadi'una biha an gairihi, wanda take yanke komi ga barin waninsa, litattasilu bihi, dan a sadu da abin da ake nema. Wala wasilatun azam min nabi, ka gani? Wala wasilatun a azamu minan nabi, babu wani wasilan da ya kai Annabi Muhammadu, babu wani wasilan da ya kai Annabi Muhammadu. To kaga su wa'inda suke muke ta rikici da su, su annabin suke korewa kuma. Allah ka yi mana dan Annabi, sai su ce an yi shirka. Allah ka yi mana dan martaban Annabi, sai su ce an yi shirka. Duk abin da aka faɗa in dai an nasarta shi da Annabi, sai su ce Allah ya yi musu dan Ƙur'ani. To Ƙur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai abu ɗaya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sannan kuma Allah ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai saukar da alƙur'anin nan a jikinsa ne, kuma a jikinsa nan shi kaɗai ne yake iya ɗaukan alƙur'anin, manzo Allah ne. Sannan kuma malamai suka ce man yuridu an yara alqur'ani yamshi ala sarafa yanzur ila al-mustafa. Ai wanda yake son ya ga alqur'ani yana yawo a bayan ƙasa, to ya kalli Annabi Muhammadu, saboda shi ya ɗauke dukkan wani abu na Allah. Saboda Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ma faratna fi kitabin min shay'in. Sannan Ubangiji ga nassosi da yake nuna maka, wan najmi za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa zumirra wa huwa bil ufuqil a'la. In ka ɗauka ka duba annajamu, za ga aya ce, wato manzala sallallahu alaihi wasallam huwa ayatu min ayatin lahi. Ayatu min ayatin lahi, ayatu min ayatin lahi, manzala ne dai. Wal wasilatu ila nabi a'azamu min as-salati alaihi sallallahu alaihi wasallam. Wasila zuwa ga Annabi mafi girma shine yin salati ga Annabi Muhammadu. Me za ka iya ma Annabi? Babu wani aikin da aka yi wa Annabi Muhammadu, babu. Ba za ka ma sallah ba, ba za ka ma ba abin da za ka yi masa, amma za ka yi salati wa Annabi don neman kusanci. Kuma yin salatin ka wa Annabi baya karar da Annabi, sai dai kai ka karu da Annabi. Yin salatin ka wa Annabi baya karar da Annabi Muhammadu, sai dai kai ka karu da Annabin sallallahu alaihi wasallama. Wa min jumlatu ma yabtagi min alwasilati ila Allah, yana daga cikin jumlan abin da zai mutum zai nemi tsani zuwa ga Allah. Me na biyu shine ashehul kamil. Waye zai nuna maka annabin? Shehul kamil.
Shine zai nuna maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna min azmal wasa'il ila Allah, yana daga cikin mafi girman wasa'il ila Allah, wasila zuwa ga Allah. Intaha, wassalam. Wayannan su ne abin da Shehu Tijani yake magana a kai. In ka ɗauke su to shikenan. Domin wasila wa huwa alqur'anu, wasila wa huwa nabiyyu, wasila wa huwa shehul kamili, shine allazi arafa Allah. Wayannan su ne in ka ɗauka, wayannan su da su kai ka duk inda za su kai ka, kuma duk abin da ake nema Allah zai maka da tafiyar. Wasaltu radiyallahu anhu an qaulihi, an tambayi Shehu Tijani ma'ana annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabiyu aula bil mu'minina, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. He manzala sallallahu alaihi wasallama, damuwa da annabi aula, ka zaɓi manzan Allah shine gaskiya, min bil mu'minina min anfusihim, in dai a wajen mumini ne. Zaɓen manzan Allah, ka tsare martaban manzan Allah, ka kiyaye kai ka ce rigan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da ka fita daga musulunci. To ka kare wa'innan kalma, abincin da manzan Allah yake ci ka ce abin bayi da kyau, ka kare wannan kalman, kar ka yi wannan a bakinka. To wannan aula bil mu'minina min anfusihim, su kare wannan darajar tafi cika, tafi tsayuwa akan wannan. Kar ka taba Annabi Muhammadu da wani abu dai wanda zai so sarari, ko annabi yana nan ko baya nan, ko yana nan ko baya nan, to ka kare. To aula bil mu'minina min anfusihim, muminai su suke yin haka a haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In suka yi haka to sun ba da haƙƙin da ya cancanta a irin matsayinsu. Su ma level level ne, kuma level level ne, level ɗin ammi daban, hassi daban, hasatul hasa daban. Domin akwai wa'inda ba sa kallon abin da ma akwai Ahmad bin Hanbali yana son shan kankana albadiha da manzan Allah ya sha kankana, amma saboda tsananin girmama Annabi Muhammadu sai ya zamo da wani hannu bai samu riwayan da wani hannu yaya annabi ya riƙe kankanan ya sa a baki ba. Dalilin wannan ya haƙura ya daina shan kankana. Bai san yaya annabi ya riƙe kankanan ba, da yatsa biyu ne ko da yatsa uku, domin yawancin cin abincin annabi da yatsa uku ne. To amma tun da bai samu riwayan da yaya annabi ya sha kankanan ba, sai ce ya haƙura, ba zai sha ba saboda kar ya yi abin da ba daidai ba. To kaga shi ko musulmi ko a dunkule ya ɗauka zai gagaye kayansa. Kaga musuluncin daban, wannan malami ne, wannan ba malami ba ne, haka abin yake. Wannan malami ne, wannan ba malami ba ne, wannan kuma mai aiki da ilimin ne, ba malantan ba kuma. To kaga akwai difference, kuma ba wanda ya fita daga musulunci, amma dai baka kai inda ake nufi ba, abin da ake son ka kai baka kai ba. Allah ya kiyaye. Fa ajaba radiyallahu anhu, Shehu Tijani ya amsa, Allah ya masa rahama, annabiyu sallallahu alaihi wasallama lahu istila'u ala jami'il maratibi, babu wani martaba da manzon Allah ba shi da hannu akai. Istila'i kenan, babu wani martaba da annabi ba yi da hannu akai. Eh, babu martaban, kowane martaba ne to Annabi Muhammad yana da hannu akai, shine istila'u. Wal infiradu bil hukumi, kuma akwai kadaituwa da hukunci, wa tahakkumu fiha bi kulli wajhin, da yin hukunci a ciki ta kowane fuska, wa bi kulli itibari, da kowane itibari. Wal maratibu, shi martaban nan, hiya afradul makhluqati, shine kadaituwan halitta, min kulli jauharin, ko mutum ko abin ya zamo jauhari, wa kullu zatin, ko zati, wa kullu zarratin, ko zarra, wa kullu jurmin, ko jurmu. Kowanne jauhari ne, zati ne, zarra ne, jurmu ne. Abin da ake nufi da jurmi shine abu kaman atom, wato ƙwayan Me sunansa? Ƙwayan zarra. Ko shi ne sunan shi atom, yana tafiya a wa kullu zatin, dukkan zati alam firadiha, ɗaiɗaikunsa, hiya martabatun lil haqqi, martaba ne na Ubangiji. Wa kulluha maratibul ilahiyya, dukkan su martaba ne ilahiyya ta Ubangiji. Fa bi hadal qadari, da wannan kadarin, kana aula bi kulli ahadin min nafsihi. Ka gani, bi hadal qadari. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حقا حق قدره. To bi hadal qadari, babu wani guri, wa imma zatu wa imma jauharu wa imma zarratu wa imma jurmu, to kowanne akwai hannun Annabi Muhammadu a ciki. To hannun Annabi Muhammadu yana cikin kowane irin abu, ko da itace ne, ko menene abin da yake duniya. To shi kuma a wannan hannun nashi na Sayyidina Rasulullahi, ko yashi, ƙasa, turbaya, ina gana akwai bambanci tsakanin turbaya da yashi, domin turbaya ya fi yashi lailai, wannan yana gazar-gazar, wannan kuwa ka taba shi haka ma ba za ka san ƙwaya nawa ka ebo ba. To akwai infiradi na martaba a jikinsa. Saboda haka me wanda aka yi maka ba Annabi Muhammadu ne dan shi aka ma ba? Wani abu ne wanda aka yi ba Annabi Muhammadu ne akan abun ba? Babu abun. Ka sani baka sani ba, ga ruwa ka sa hannu ka yi haka, ƙwaya nawa ka ebo? Ma infiradihi zatiyan jurmiyan, ko menene, to akwai kadarin Annabi Muhammadu a jikin shi. To tunda akwai kadarin Annabi Muhammadu a jiki, ka san abin baka san abin ba, akwai dai kadarin Annabi Muhammadu. Kuma akwai rawatibu da me ya samu. Yanzu ga misali, za ka ga sa ƙato ko raƙumi ƙato, amma sai ga rago ya fi shi kuɗi, kuma ba naman su ɗaya ba.
Martaba.
Ka gani ko? Za ka ga rago ya cika, sai ga talo-talo ya fi shi kuɗi. Ba haka ba ne?
Haka ne.
To ba maratib ba ne? To kaga abin ashe daban-daban, ga shi nan a irin level ɗinsa kuma martabansa. To ga ruwa yanzu aka zo, wannan ruwan gashi mai arha ne, amma ga irin martaban da Allah ya mar, gashi mai arha ne. To in turare ne mai yawan wannan, shi kuma nawa ne?
Zai ya kai 10,000.
Ka gani, gwargwadon shi, gwargwadon irin ƙanshinsa da gwargwadon irin kasuwancinsa, ko ba haka ba ne? To saboda haka ashe, amma kaga gashi ruwa.
Bai fi ₦100 ba.
To martaban yana zuwa kuma hauhawa daban-daban daban-daban yadda Allah ya fifita shi. Sai ka ga saman amma ƙasa ne, sai ka ga ƙasan amma shi ne a saman kuma. Saboda haka Allah yake yin abubuwansa. Wa kullaha maratibul ilahiyya, fa bi hadha alqadar kana aula bi kulli ahadin min nafsihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, ma'ana shi mutum ya fi cancantuwa ya girmama Annabi Muhammadu akan ya girmama kanshi. Intaha. Wasaltuhu, na tambayi manzo Allah Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu an qauli ta'ala, faɗin Ubangiji da ya ce wa inda huwa mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Ko wa inda huwa mafatihul gaibi, a wajen Allah mafatihul gaibi yake, la ya'lamuha, kuma ba wanda ya san mafatihul gaibin illa huwa, sai shi. Wa inda huwa mafatihul gaibi, a wajensa ne, Indiya indahu mafatihul gaibi, mafatihul gaibi na hannunsa ne. La ya'lamuha, ba wanda ya santa, Illa huwa, sai shi. Sai ce bainama iz atani Jibrilu, wata rana Jibrilu ya zo mun, fawdi alayya mafatihul ardi, sai aka sa mun mafatihul ardi. To mafatihul gaibin shi kansa yana wajen Annabi Muhammadu, amma kaga a nan Ubangiji yayi tahassusi. Wa inda huwa mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. To fa ajaba radiyallahu anhu suratul anam ko qala nafallahu al ilma bil ghaibi anil khalqi, Allah ya kore ilimin gaibi ga halitta bi hadhihi aya, da wannan ayan. Fala ya alama ahadun siwa, ba wanda ya sani sai shi, saboda shi ne ai mai shi. Lakin al-ilmul munfi, domin ilimin da aka kore, ma kana lil halqi ilaihi dariqan, wanda mutum yake da hanyar zuwa. Wa turuqul ilmi ila al khalqi min ahadi salasin, yanda mutane suke samun ilimi zuwa ga halitta ko turuqul ilmi ila al khalqi, hanyar samun ilimin halitta min ahadi salasin, ɗaya daga cikin uku ne. Imma bi hasasatin min al hawas, ko da hasasa shine motsi daga keɓantu, wai ma bi tariqis sam'i, ko da ji, wat tabligil habari, da isar da labari, wai ma bi tariqil fikri, ko ta ɓangaren tunani. Wa huwa shine an-nazaru fi ulumil ma'lumati, shine ka kalli wani al'amari sananne, ya tawassalu bin nazari, wanda yake haɗuwa da gani, fiha ilal ilimi, zuwa ga ilimi, bi umuril majahulati, da al'amura majahuli. Fa hadhihi turuqu, wa'innan hanyoyin, hiyan manfa'ati anil khaliqi, suna da amfani wajen halitta. Wa baqiyat tariqar rabi'a, saura hanya ta huɗu, wahiya ma yaqdhifu Allahu fi qalbi abdin, Allah yana jefawa bawa ilimin gaibi. Ka gani, ya qadhifu Allahu fi qalbi abdin bi ghairi hasasatin, babu motsi, wala wasidatin, babu wasida, wala fikirin, babu tunani. Wa yusamma, ana ambaton wannan haza bi ilimin ladunni. Kaga an dawo, ana ambaton shi da ilimin ladunni. Fa inna hadha al-ilm, domin wannan ilimin, gairi manfiyin an rasulin, ba a kore shi ga annabi ba. Ai gaibin ne kenan ko? Gairi manfiyin, ba a kore shi ala rasulin, ga annabi, wala ala gairihi, ko wani sa, minan nabiyyin, daga cikin annabawa, wal mursalin, da mursalai. Yashhadu bi hadha, abin da zai baka sanin wannan, qaulu subhanahu wata'ala, faɗin Ubangiji, alimul gaibi, Allah shine masanin gaibi. Fala yuziru ala gaibihi ahadan, baya bayyana gaibinsa wa wani, illa manir tala, sai wanda ya da shi. Kaga wannan illa ɗin nan, illa manir tada, sai wanda Allah ya yarda da shi, min rasulin, daga cikin manzanni. Qala al-Mursi, Imam al-Mursi yana cewa aw sadiqun, ko a ce a sadiqi, aw waliyun, ko wali, yashhadu li hadha qawlu sallallahu alaihi wasallama, abin da yake shaidawa ga faɗin qawlu sallallahu alaihi wasallama, inna min al-ilmi ka hay'atil maknuni, ilimi yana da wani abu boyayye, ka hay'atil maknun, a cikin ilimi akwai wani abu kaman boyayye, la ya'lamu illa ulama'u billahi, ba wanda ya sani sai dai malamai na Allah. Fa iza nadaqu bihi, idan sun yi furci da shi, la yankiru alaihim illa ahlul girati billahi, ba wanda yake inkarin su sai ahlul girati, wanda suke kishi, su garin gira ne suke takanan wancan, suke cewa ba su san abin ba, kuma bayan Allah ya sanar da su. Buhari ya rawaito, Imam al-Ghazali ya rawaito wannan hadisin, Dailami ya rawaito a cikin Masnadul Firdausi. Duk wa'annan akwai shi. Inna min al-ilmi ka hay'atil maknuni la ya'lamuha illa al-ulama billah, ba kowa ne sani ba sai al-alimu billahi. Domin malamai kashi uku ne: al'alimu billahi, akwai al'alimu billahi wa bi amrillahi, akwai al'alimu Billahi, al'alimu billahi wa bi amrillahi sun kasu kashi uku ne, kowanne akwai level ɗin su. Ulama'u billahi sun san wannan, in suka yi nuduki suka faɗe shi, to ba wanda yake musu inkari sai wanda su kuma suke ganin sun saba ne, su ne masu gira ɗin, ahlul girati billahi. Wa bi ibaratin ukhra, da wani ibara, kala yana cewa al-muradu bi ilmin ladina fahu, abinda ake nufi da ilimin alladhina fahu Allahu an haliqihi, abun wani Allah ya kore ga halittarsa, fi hamsatin, guda biyar ne, wa gairi min al mughayyibati, da waɗansu daga cikin mugayyibai, huwa al ilmul muktasib, ilimin da ake iktisabin sa, wanda ake tsoro wurin sa, allazi yatawassalu ilaihi al khalqu, wanda halitta suke saduwa da shi, bi ahdi umuri salasa, da ɗaya daga cikin al'amari guda uku, kama ta kaddama, imma min ahbari sam'iyya, ko wajen ji, aw bi adillatil fikriya, ko da dalili na tunani, aw bi mu'ayyanatil hissiya, ko kuma da gani irin na hissi. Fa hadi turuqu, wayannan hanyoyin gaba ɗaya, hiya lati hajarallahu an sahibiha, shine Allah ya tsare wa duk wa'inda suke magana. Kaga anan abinda in sun faɗa, sun faɗa ne a daidai kujeransu. Annabi bai san gaibi ba, to ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, akwai wa'inda Allah ya sanar da su gaibi ma, ba Annabi Muhammadu ba. To su da suka tashi wannan sharaɗin guda uku, ilimi ne na sam'u, ji, ko fikira, tunani, ko hissiya, iktisaban dai, ilimi na iktisabi. Iktisabi kuwa, wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Kaga ba iktisabi bane shi. Iktisabi aiki kake yi, tsururi kake yi, kana tarawa, yau ka karanta alifun, gobe karanta ba'un, jibe karanta jimun, gata karanta dalun, wannan iktisabi ne. Amma ilimin da ba a wannan mizanin ya zo ba, in dai haka ne, to Allah yana cusa maka ne, saboda wattaqullah wa yu'allimukumullah, shi ai ba neman sa ake ba. Man amila bima alima awrasahu Allahu ilman min ghairi la yadalib, shi ba neman sa ake ba. Aiki kake yi da abin da ka sani, sai Allah kuma ya turo maka ilimin da baka sani ba. To wannan ilimin da baka sani ba, ya daga ciki akwai ilimin gaibi da yake zuwa wajenka wanda baka san da su ba, shi ba iktisabi ba ne. To kaga wannan sai ce to abu uku, ilimi guda uku baya yiwa mutum ya san gaibi da su, baya yiwa. Yawa. Wa amma man wahabahu Allahu li ilmin ladunni, amma wanda Allah ya bashi ilimin ladunni, fa innahu ya'lamu ba'dul gaibi, ya san wani abu daga cikin gaibi, wani abu daga cikin gaibi, ka hazil mazkurati, kaman wa'innan abun ambato, au gairi hakoninta, kama fi qissatul Hadir, kamar yadda yake cikin kissan Annabi Hadiru wa Musa alaihi salatu wassalam, da Annabi Musa, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su. Li'annahu fa'ala ma hakahu Allah, ya aikata abin da Allah ya hakaito masa anu an ilimin, akan ilimi, walam ya alamuhu, ilimi ne wanda aka sanar da shi amma bai san ilimin ba. Ai kaga ba iktisabi ba kenan. Walam ya alamuhu kalimullahi, Annabi Musa bai san abin ba. Qala ta'ala wa allamnahu min ladunna, ka gani, wa allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da shi daga wajenmu. Kaga shi ne ilimin ladunni, shi ake kira ilimin wahabi. Shine wa wannan mai kwano wai a cikin mutane, wai yan dariƙa suna sai wai da Ishifa na Alƙali Iyad da Jawahirul Iklil, Jawahirul Iklili
Sharhin Mukhtasar.
Muktasar. Wai dole mu fito mutane mu yi bayani, in ba haka ba shi ma kafirci ne a ciki. Kuma a huduban Juma'a.
Da Kitabu Shifa da Mukhtasar.
Da ya da Jawahir. Eh, kuma wai bayan haka wai mun ce mun san ilimin ladunni, saboda haka shi ma kafirci ne, saboda Babu wanda Allah ya sanar da shi in ban da Haliru. Sai ci kai. To abin da yake faruwa, wato mutanen abin tausayi ne. Da yawa abin tausayi ne gaskiya. Wa'allama Adama asma'a kullaha. Da yake nan ko?
Na'am. Allamaka ma lam takun ta'lam.
Wa'allama kama lam takun ta'lamu, biyu kenan, Annabi Muhammadu.
Wa 'allamnahu min ladunna ilma.
Wa allamnahu sun'atu labusin, uku kenan ko, Annabi Dawud. Wa allamnahu mantiqa tsairi, Annabi Sulaimanu.
Annabi Sulaiman. Wa 'allamnahu min ladunna ilma.
Tawili wala tawil ahadis, wannan na Annabi Yusufu.
Na'am.
Biyar kenan ko?
Na'am.
To sai Hadiru.
Na'am, na'am. Shine na shida.
Duk ƙur'ani wa'annan guda shida. Hadiru kuma ba annabi ba ne. Hadiru ba annabi ba ne. Abin da Shehu Tijjani ya ce, abin da ya sa Hadiru bai zamo annabi ba, in an ce Hadiru ya zamo annabi, to ai Annabi Musa ya ce masa da aka yi maganan laƙad jita shay'an nukra.
Laqad ji'ta shay'an nukra. Na'am, na'am.
Tunda annabta ba halin annabi ya ce ya yi inkari wa annabi, ba halin annabi ya ce ya yi wa annabi inkari.
Na'am.
Wannan ya nuna ba annabi ba ne. Laƙad jita shay'an nukra. To wannan to kuma gaskiya ne, domin kaga la tufaddiluni ala Yunus bin Matta, annabtan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Annabi Yunus bin Matta ai akwai tazara, amma kaga ya ce la tufaddiluni, ba bambanci tsakanin nubuwa, ruwa ɗaya ne, kogi ɗaya ake sha. In aka ce mutum annabi ne, kogi ɗaya ake sha. To akwai irin wayannan abubuwan. Abubuwan akwai abin tausayi gaskiya. Haza dalilun ala man anna man allamahu Allahu ilmin ladunni, wanda Allah ya san da shi ilmin ladunni, annahu ya alamu ba'dul ghuyubi, kaga ya san wani ba'adi na ilmin gaibi, allati ahfaha Allahu ala kasirin min halqihi, wanda Allah ya ɓoye wa al'umma da yawa daga cikin halittansa, da yawa daga cikin al'ummansa. Wasatu radiyallahu ta'ala anhu an qauli ta'ala, na tambayi Shehu Tijani, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ila qawli ma yulqa shaytanu summa yuhkimu Allahu ayatihi. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu turo wani annabi da sunan manzanci ba, wala nabiyin, ko wani annabi, ila qaulihi, har zuwa faɗin Ubangiji, ma yulqi shaytanu, shaiɗan zai ya ka masa hari, summa yuhkimu Allahu ayati, sannan Allah zai hukunci da ayoyinsa akan wannan. Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu ne amsa, alkalamu fi hadhihi aya, wannan magana akan wannan aya, min dariqi tawili, ma yulqi shaytanu, a ce shaiɗan yayi nasara a kansa misali, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Summa yahkumu Allahu ayati. To abin da ake magana, alkalamu fi hadhihi aya, magana akan wannan aya, min dariqi tawili, fa inna tawila, domin yin tawili, kulluhu yas'ahu alqur'anu, qur'ani yana da yalwa. Wa tawilaha, tawilinta, anna kulla rasulan, domin kowane manzo, ya tamanna islamul marsuli, yana son wanda aka turo shi wajensa ne ya musulunta, ko ya tamanna islamul marsul ilaihim wa hidayatuhum hirsan, a shiryar da su, hirsan saboda kwaɗayi, ala amrillahi, saboda Ubangiji yana son shiryarsu, wa shafaqatihi alaihim, da tausayinsu. Fa idza tamanna haza, idan aka samu tamanni, wannan tamannin na guri, haza ulqiya shaydanu fi qalbil marsuli, sai a sa shaidan yayi nasara akan wanda aka turo. Na ƙila ma tamannahu, Sai ya warware duk abin da ake nufin shi da alherin ya ƙi, dalalan wa kufran, saboda rashin sani, bata, wa kufran, ko tashin karan hanci. Ka san kufuru da balala, bata da kafirci, shi ma kashi biyu ne yana tafiya, domin ba kowane kufuru ba ne kufuru. Domin kufurul inadi, kana sane ne ka ƙi. Balal, ka ɓace ne da ɓacewan shaiɗan. Shaiɗan ne, kai ka san alheri ne, amma ka ƙi abin ne, amma ka san alheri ne, ana bin ka da alheri ne ka kauce, ka sani amma za ka ƙi. Fayyata na ƙasar rasulu bidhalika, to sai annabin sai ya ji abin bai yi mar ba. Naqid ma tamannahu, summa yansakha Allahu ma yalqa shaytan, sai a shafe abin da shaytan ya jefa fi qalbil marsul ilaihi, cikin zuci, sai summa yunsakhu Allahu, sai Allah ya yi nusuhan ma yulqa shaytan, abin da shaytan zai tura cikin zuciyan wanda aka turo zuwa gare shi min ma'asi, na sabo, wal kufuri, da kafirci, wata kazibi, da karyatawa. Su mai hukumar lahu ayati, sai Allah ya sa ayarsa sai ta zauna, sai ta yi hukunci. Wa ma'ana ma tadullu alaihi ayatul munazzala, abin da aya take nuni, min al-imani bir rasuli, na daga imani da annabi, wal fai'u ila amrillahi, da tarewa zuwa ga al'amarin Ubangiji, wal wuqufu inda hududi, da tsayawa wajen haddinsa. Wa hiya ayatul muhakkamatu, su ne ayoyi wanda ake wanda suke da hukunci akai, ayatul muhkama kenan. To wassalam. Ayatul muhkama a Qur'ani guda 500 ne. Hadisi muhkami a cikin hadisi guda 500 ne. Aya muhkami 500, hadisi muhkami 500, haka abin yake. To aya 500, saboda haka aya da ƙur'ani da hadisi, ayatul muhkama da hadisi muhkami guda 1000 ne. Haka magabata suka faɗa. Ko da an samu ƙarin, an zo da waɗansu, wannan ma ya zama haka, wannan ma ya zama haka, to duk maybe zai zama maɗufin ne.
Istinbadi
Zai iya zama maɗufin ne, domin za ka gama istinbaɗinka ka fitar da adadin abin, domin na kowane mutum ya yi irin nasa, kamar masu ayatul ahkam na sayasin, ayatul ahkam na ƙurɗabi, ayatul ahkam wannan na ayoyi na hukunci. To ba littafi ɗaya ba ne.
Ba ma littafi ɗaya ba ne.
Akwai na Ibn al-Arabi, akwai na sayasin, akwai na Aliyu Sabuni. Duk suna nan. To kaga idan mutum ya duba su ga baki ɗaya, to za ka ga su sun tafi kusan akan manufa ɗaya. To a cikin hukuncin ne za ga in mutum ya nasabta wani abu, sai ka ɗauko hukunci, shin abin ya shafi hukunci ne ko kuma ba hukunci ba? To ai akwai kujeran da Izala take kai mutum kan kafirci. Hukunci ne wanda ya shafi wajibun, mandubun, mubahun, halalun, haramun, sai su mai da shi kan kafirci, su mai da shi tauhidi. Kamar tawassuli, sai suka mai da shi ɓangaren tauhidi, wanda kuma yana ɓangaren wajibi ne ko mubahi ko halal, wanda za a kasa shi kashi biyar saboda a samu sauƙi. Su kuma suka ɗauko shi sai su jefa shi, sai su mai da shi gidan tauhidi. Kaga to a nan ne ake gane daga usulu, a nan ne ake gane waɗansu abubuwan. Za a ga to ai wannan ba gida kaza ba ne, a waje kaza ya kamata ya zauna. To yaya aka yi aka dawo da shi nan gurin da ƙarfin tsiya? Ba zai yiwu ba, saboda ba zai ɗauki mizanin da ake nufi ba. Na'am. Wa amma hadisul garanika, hadisin garanika fa batilun La asala lahu, barna ne, ƙarya ne.
La asala.
La asala lahu min wajhaini, ta fuska guda biyu ba shi da asali. Kilahuma yanqadi butlani, duk hanyar guda biyu din Ya nuna babu shi. Al'awwalu, na farko, qawlu subhanahu wata'ala: wa ma tanazzalat bihi shayatinu, abinda shaydanu suke saukarwa da shi, wa ma yanbaghi lahum, bai kamata a samu haka ba, wa ma yastati'una, kuma ba za su iya ba. Fa hadha shahidun fi ayatin, wannan ya ba da shaida cikin ayan kansa, wa ma tanazzalat bihi shayatinu wa ma yanbaghi lahum, ba za su iya ba ko wa ma yastati'una, ba za su iya ba. Ai shaidanu ne, ai ba za su iya ba. Ya ce to wannan fiyatin bi ismatul wahayi, kaga min tadaruqu shaitan, shaitan yastariqu sam'a, shine suratul Rahman ko ba Rahman ba ne na?
Suratul Hijr. Illa man istaraqa sam'a fatba'ahu shihabun mubin.
Yawwa,
Suratul Hijr.
Hijiri. To istiraqu sam'i, satan ji. Ka san su jinnu suna hawa ne, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, dan jin, don su ji abin da za a ji, sai su faɗawa shaiɗanun bokaye me aka shirya. Shine yastariquna sam'a. To a lokacin haihuwar manzan Allah shine yursila alaihim shihabun min nar, yursila alaihim shiwazin min nari wa
Min nar.
ko wani hasin ko falatin tisran.
Wala tuntasira.
Wannan shine suke fadowa in aka turo, in aka wannan wutan da ake jifansu da shi, to shine ake kareriya su. To a nan ne wasu ke zama guragu. To mafiya yawa in suka kakkare ba sa ɗoruwa, dama kafirai ne, to sai su koma bayan gida suna zama, saboda su abincinsu najasa ne. Shine hikiman in za ka shiga bayan gida ka ce a'udhu billahi minal khubusi wal khaba'isi. Wannan jinnu ne, shayaɗinu ne. Su kuma musulmai, su kuma abincinsu, su kuma su ne umarul buyuti, duk gidan da kake. To su kuma a nan a saman gidan nan da ka ci abinci, da ku ci abinci tare da su ne in ba ka yi bismillah ba. Sannan in ka ci abincin, su kuma muminansu, in ka jefar da ƙashi, to shi kuma ƙashin shine abincinsu, su ba a bayan gida suke ba. To wannan istiraqus sam'in, to ta nan ne garanikan da ake magana tanazzala bi shayatinu. To wannan shaidanu ne, to kuma ba za su iya ba. Sannan ba za su iya ba, bai kamata su yi hakan ba, zai yiwu ba ne kawai su ɗauko abubuwan su kawo su ce to sun ji labari an shirya za a yi kaza a duniya, an shirya za a yi kaza, shine ake sanar da bokaye. Shine ya ce ba zai yiwu ba a wannan ɗin. Bi ismatan man tadarraqa shayatin. Wa sani qawlu ta'ala ala allati za mu fi al-garanika in hiya illa asma'un, sunaye ne, sammaitumuha antum wa aba'ukum, ku da iyayenku kuka ambace su, ma anzalallahu biya min sultani, kaga garanikun kenan. In hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultanin, babu wani dalili akan wannan. To shine garaniqul ula, suratul Najm kenan. Fa innahu law kana ma'aha hadisul garanik, da hadisin maganan garanika na nan, la dhahikat minhu jami'al arabu, da larabawa duk sun yi dariya wa annabi Muhammadu, wa saharu bin nabi, da sun masa izgilanci ƙwarai, wa bi wayihi wa bayani zalika, da wahayinsa da bayani akan haka, annahu yaqulun, da su afara'aytum lata wal Uzza, afara'aytum lata wal Uzza ila qawli wal manat salisatul ukhra, ko yaquluna fiha sami al mushrikuna tilkal garaniqul ula, sai mushrikai sai suka ji an ce wai tilkal garaniqul ula wa inna shafa'atuhunna laturja, wai wa'innan garaniqul ulan wa inna shafa'atuhunna Ana ƙaunan cetonsu la turja. Suma yaqulu ba'da zalika in hiya illa asma'un, ba wani abu ba ne sai dai sunaye, samaitumuha antum wa aba'ukum, da ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultani. Ai sunayen gunki ne. Eh, sunayen gunki ne. Fa innal kalam al muqaddasi, magana ta tsarki, aljalili maɗaukaki, yanzu an misla hadal qazari, Allah yana tsarkake wannan kalman alfahishi na alfasha, iz la yujadu fihi, domin ba a samu a cikinsa ba, awwala ayatin yadullu ala madahi shay'in, wani farkon aya da yake nunawa a yabon wani abu, wa akhiriha yadullu ala zammihi, ƙarshen ayar tana nuni akan zargi, an yi zargi akan wannan. Wassalam, aminci ya tabbata. Wasaltuhu, an tambaye shi Tijani radiyallahu anhu an qauli ta'ala wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatu banka, fa inna lahu ma'ishatu banka wa nashuru yawmal qiyamati a'ma kenan ko. Wa man arada an zikiri, duk wanda ya kau da kai ga barin ambatona, fa inna lahu ma'ishatan banka, zai rayu rayuwa ta tsanani. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi hiya fil akhirati, wannan ai a lahira ne, domin a duniya ai akwai wanda ba sa ambaton kuma suna rayuwansu. Kaga a duniya sijatul mu'min wa jannatul kafiri. Kaga wannan ya ba da daidai, ya ƙara haka. Qultu lahu siyaqil ayati, siyaƙin ayan ya dullu ala annaha fi dunya. Sai aka ce ma Shehu Tijani, to ai wannan siyaƙin ayan a duniya ne. Kala ce al mu'ayanatu, shi mu'ayana tadullu ala annaha fil akhirati. In aka ce mu'ayana, zaka ga abu kuru-kuru, zaka ga ka gane. To yana nuna a lahira ne ba a duniya ba, domin a duniyan ai kai makaho ne. Abin da yake faruwa shi kuma wannan hadisi manzo Allah yana tabbatar maka, yana cewa hadisin ma'anansa da Hausa yana cewa annasu niyamun iza matu intabahu. Annasu niyamun, a duniya mutane bacci suke yi, iza matu intabahu, sai sun mutu tukuna suke idon su yake buduwa. Kaga fasaran nassin Qur'ani sai ya zo a juye, misali kaman a juye kuma shine. Kaga ashe mu'ayana wa ma arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Sai ce to ai siyakin ayan ya dullu ala anna fi dunya, ce al mu'ayanatu tadullu ala anna fil akhirati. Mu'ayana ai a lahira ne ba a duniya ba, domin me kake gani duniya? Kana ji kana gani ne? Nan kana ganin bayan gidanka ne? Kana ganin bayanka ne? To idan kuma ka fita daga wannan duniyan kana komawa can, ba abin da ba za ka gani ba, ba abin da ba za ka je ba, ba abin da ba za ka gani ba. Kaga mu'ayana kenan na gaske. Domin yanzu mutum yana mutuwa ana ɗauke kunnanka, jin da kake yi, ana kana mutuwa akwai wani abu sunansa wuƙiru, za a cire shi. Duk abin da ake faɗa a kanka, duk mutanen da suka haɗu a kanka suna tsaye, duk abin da ake faɗa a kanka kana ji, ko mutumin kirki ko mutumin banza, ko a faɗa da ƙarfi ko a faɗa a hankali, kana ji, wanda a nan kuma ba za ka ji ba. Wuƙiru ne. Saboda haka mu'ayana, ka kalli abu, annasu niyamun, a duniya bacci kuke, idan matu in tabahu, sai kun mutu tukunna ku gane abin da ake nufi. Na'am, walau kana bankan fi duniya, da bankan ɗin da ake ko haka ne, la'anna nushahidu kathira min al-kafarati, domin muna mushahadan abu cikin yawa, fi si'atin, wajen yalwata, min duniya, daga duniya. Walau kana bankan fi duniya, da tsanani ne a duniya, lam yakunu kazalika, ba za su zama kama haka ba. Fadallatu si'atu duniya, sai nunin yalwatan duniya, allati nushahidaha, wanda za mu ganta, bi aidihim, a hannunsu ne, ala annal ma'ishatu danka fil akhirati, to ma'ishatun danka a lahira ne, amman a'rada an zikrillahi, ga duk wanda ya kauda kai ga barin ambaton Allah. Wannan shine yafi wa man a'rada an zikri Inna lahu ma'ishatan danka a lahira ne, ba a duniya ba ne. Amma da yawan mutane za su tafi akan wannan a duniya ne, amma lahira ne. Allah
Ayan ƙarshe ta ce summa wa nahshuruhu yawmal
ya mata a ama, ka gani? Summa nahshuruhu yawmal qiyamati.
A'ama.
To ka gani? To kaga wancan din shi yafi. Wannan fasaran shi yafi. Saboda mu'ayanan ga kuma sakamako. Za a nuna masa ƙuru-ƙuru tukuna kuma sai a makantar da shi. Allah rufa asiri. Za mu tsaya nan insha Allah. Allah ya ba mu ilimi albarka, Allah ya ƙara mana son manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadar midar al-azim. Salatan tamlau al-azala wal abad az-zamana wa makana madrubatin fi kulli adadin bi adadin ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.